Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 12. Har Madam Linda ta dawo ban kai ga ƙarasa aikin da na ɗauko ba. Ta yi mamakin yadda na fara ƙalƙale wajen, duk da cewar dama ba datti ba, saboda take kula da gidan sosai. Bayan na taya ta ne ta gama gyarawa, sai ta wuce kicin, ni kuma na zauna tare da zabga tagumi cikin tunani. Washe gari Mr. Steven ya fito ya ce min akwai wanda ya ɗauko don ya fara koya min Turanci zuwa wata ɗaya. Idan ya gama sai na fara zuwa makaranta kamar kullum. Na masa godiya, sannan na wuce zuwa falo. Sai yamma Miss John ya zo ya fara koya min. Yadda ya zama impressive shine I'm a fast learner. Da ya abu da na yi capturing a kaina kuma ya zauna kenan. So maimakon wata ɗaya, a sati 2 da ɗan kwanaki muka kammala komai. Ya ba wa Mr. Steven report ya tafi. Bayan sati ɗaya an gama furnishing ɗakina da zan zauna. Na shiga ina kallon yadda ya tsaru. Ba wai tarkace ba ne ba, amma dai kuma simple, ya yi kyau. Na dube shi bayan na fito daga ɗakin, na tsuguna ne masa godiya. Mutum ne shi mai yawan fara'a, mai kirki, mai fara'a, mai farar zuciya. Matsalar shi kawai shi bai ma yarda cewar akwai Allah ba. Ka ji wani ɓatan. Ka ji wani labarin kuma daban. Wai shi baya practicing wani addini, don haka da farkon na yi tunanin ma zan samu matsala da addini na. Tun da shekara 12 I was too young to decide on yadda rayuwata za ta tafi. Kawai dai na ɗauka yadda gidan da zan zauna suka yi deciding haka zan yi. Har a zuciyata na ɗauka idan sun ce na bar Musulunci zan iya bari. Duk da a lokacin ma na san wanda ya bar addininsa a kashe shi ne. Kafin na fara zuwa, Miss Steven ya sa Madam Linda ta kai ni shopping wani black card. Wani black card ne wanda yake da unlimited pound a ciki. Ya bata mu yi amfani da shi. Komai sai da ta siya min na amfanin rayuwa. Hakan ya dawo min da gidan Daddy. Haka ya bawa Anty Aisha kuɗi ta je ta yi min sayayya mai yawan gaske. Da farko sai na kamar tsirara nake, amma daga baya sai na saba da saka waɗannan kayan. A trouser over shirt, a skirt over a top, English gowns, haka dai na saba da wannan shigar, bana jin komai. Muka je office da ban san ina bane ba, ni da shi wannan karan inda ya yi cike-cike na zama legal ‘yarsa. Suka nema na canza sunana zuwa Nafisa Steven, amma sai ya hana, ya ce I'm right to maintain my name and my religion. Sati 2 aka kawo min uniform cikin wata makaranta wadda sai yaran tycoons ke zuwa. Direba na Miss Harry yana zuwa ya kai ni ya kuma ɗauko da ni. Duk wannan abin ban taɓa manta wace ce ni ba da kuma irin wahalar da na sha. Ban daina ma iyayena da su Maryam addu'a ba. Na fara da O level ɗina. Ranar farko aka min registration da komai na karɓa. Na karɓa key ɗin locker ɗita, sannan na wuce zuwa class. Ni kaɗai ce black cikinsu, dukkaninsu yaran Turawa ne. Na tsaya gaban class kamar yadda wadda na samu matsayin class teacher ɗinmu ta umarce ni. "My name is Nafisa Salihu. I'm a new here. I hope you can get along." Duka class ɗin suka tafa min, sannan na wuce wani vacant seat da ke gaba na zauna. Ta ɗan bamu word of encouragement wanda daga baya na fahimci kullum sai ta zo. Ranar ta yi mana magana akan differences. Ta ce dukkaninmu ko da muna da skin color ɗaya, ko da yare ɗaya muke faɗa, to we are individuals and we are different. So dole ne mu karɓa junanmu a haka. Bayan period uku na different subjects sai muka fita break. School cafeteria muka je, ni ɗaya na tafi na ɗauki plate na zuba bacon da kuma plantain sai tea. Na zauna gefe na fara ci, ina gamawa na miƙe na fita. Duk inda na wuce sai an kalle ni saboda ni baƙa ce. Ko a Najeriya ɗin ma ni baƙa ce kamar yadda aka san asalin Terawa. Bambancin wani abu ne da Allah ya halitta, ya halicci baƙi, fari da kuma ja. Ya bambanta mu a yare wanda shi ya bar wa kansa sani, sai dai dukkaninmu sunanmu ɗaya ne, bil'adama. We are humans irrespective of our culture of complexion. Da farko babu wanda yake kula ni, haka ni ma babu wanda nake kulawa saboda past experience ɗina na rayuwa ya sa ina tsoron shiga cikin mutane ko kuma hulɗa da su. I'm always alone. Ko da 'yan ajin suka ga haka, wani lokacin su yi ta tsokana ta idan na shigo class, amma bana ɗaga idanuna balle na kalle su. Wani lokacin ma su dinga kira na black, amma dai ba zan amsa su ba. Ban kuma taɓa kai su ƙara ba. Ina yin abin da ya kawo ni ne na kuma koma. Ni mutum ce mai naci da ƙwazo mai kuma basira. Ina da ƙoƙari, shi yasa first result ɗina sai da na ba wa 'yan ajin mamaki. I excel in all my subjects. Har extracurriculum activities shi ma sai da ya yi topping ajin. Papa, kamar yadda nake kira Mr. Steven, was more than proud of me. Wannan yasa da muka koma sabon term sai kowa ya natsu ya shiga taitayinsa. Ni ma kuma na ci gaba da yadda nake yi da.
Ba tare da na bari hakan ya yi affecting karatuna ba. A gida na koma wani yammaci, ranar mun yi art classes. Da haka na dawo da tarin assignment na drawings ɗin takalmi da jaka. Ina ringing doorbell sai ga Madam Linda ta zo. Tana buɗe min ta sakar min murmushi. Ni ma ne mata murmushin, amma ban bari haƙorana sun bayyana ba. Na saka kaina ciki zuwa falo, ga mamaki na sai na ga wannan nurse ɗin a zaune ita da Papa. Na yi tsaye ina jin gabana yana faɗuwa kamar zuciyata za ta fito. Ko dai dama haɗa baki suka yi ne, ko dai dama an kawo ni na warke ne a ɗanɗana min daɗi kafin a maida ni a cire min idanu da hantata. Na saki sketch pad ɗin da ke hannuna, na yi baya don ficewa. Haka ya sa Madam Linda bi na don ta kamo ni, amma har na fice. Ina fita wata mota ta sheƙo da gudu ganin babu kowa akan titin. Wani ihu na saki lokacin da na ji ni wanwar akan titi kamar matacciya. Na kasa koda miƙewa saboda motar ta samu nasarar buge ni. Papa da Madam Linda suka taho har nurses ɗin da na samu. Shi ma direba ya samu waje ya parking ya fito hankalinsa a mugun tashe. Yana zuwa ya dubi Papa da ke riƙe da waya a kunne yana kiran ambulance don kai ni asibiti. Nurse ɗin ta fara dudduba jikina don ganin ko na ji wani ciwo. Amma tana taɓa hannuna na saki wata ƙara wadda ta sa Papa sakin sandarsa saboda tsorata shi da na yi. Nan da nan ta ɗauko ta dubi Madam Linda ta ce ta kawo mata kwali. Babu jimawa sai ga ta da kwali ta yaga ta naɗe hannun nawa da shi yadda ba zan iya motsawa ba. "Sir, she fractured her left upper limb." Papa ya girgiza kansa yana kallon yadda nake jujjuya kaina alamar ciwo da nake ji. Ya sa hannun shi ya taɓa kaina alamar lallashi ya ce, "I'm sorry, my dear." Wannan sorry ɗin da ya ce ne sai hawaye a hankali ya fara bin kunci na wanda ya sa dukka suka yi kasake suna kallo na. Papa ya dubi nurses ɗin ya ce, "She is in so much pain." Yana nufin wai ina cikin ciwo mai tarin yawa. Ba wannan ne ya sa na kuka ba, na san ina jin ciwo amma bai kai ciwon da ke cikin zuciyata ba. Na rasa iyaye, na rashin Maryam da kuma barin Daddy. Uwa uba barin ƙasa ta baki ɗaya. Zuwa wata ƙasar, rayuwa da mutanen da baka sani ba. Rashin sanin me rayuwata ta tanadar a gaba. Rashin sanin ko zan koma ƙasata ko kuma na zo kenan. Wannan tambayoyi ne da nake yi wa kaina a kullum. Sai dai idan ban tashi daga bacci ba, ƙila a ga kamar na yi ƙanƙanta, to amma a mental health past life experience yana ɗaya daga cikin manyan factor da ke contributing mental illness. An kai ni asibiti, a nan na fahimci hannuna ya karye na hagu. Muna zuwa aka sake min allura, sannan aka ɗaura min ruwa aka tura ni hoto. Bayan an yi hoton ne suka ga irin fracture, sannan da daddare aka yi booking ɗina for repair. A wannan daren aka fito da ni daga tiyata zuwa wani ɗaki wanda ni ɗaya ce kamar yadda Papa ya biya. Ko da na farka daga ni sai wannan nurses ɗin, ban sani ba ko kun fahimci nurse ɗin da nake nufi. Wannan nurse ɗin ta organ harvest cycle, ita fa na gani, me zai hana ni na gudu? Dan da na haɗa idanu da ita zaune gaban Papa sai na fara tunanin ko dai dama Papa ma ba shi ba ne ba. Ko sai da aka haɗa baki a kai da Papa daga nan aka kai ni gidan yankan kai baki ɗaya. Kun san fa dama tun da na zo P ward suka haɗa ni da Papa. Bai min bayanin komai ba, kawai dai ya ce zai yi adopting ɗina, wanda hakan ya sa bayan an gama duk wani legal abu na zama ‘yarsa by adoption kuma legal citizen of Scotland. Sai hankali na ya sake kwanciya. Kun san fa yara irinmu, ko na ce mutane irinmu, sukan samu matsalar personality disorder kama daga paranoid PD, antisocial PD, narcissistic PD da sauransu. Abin da na fara developing shine paranoid PD. I'm very paranoid. Komai da nake yi a tsarge nake, ko gathering na gani da bai min ba, bana tsayawa. Kawai gani nake kowa cutar da ni zai yi. I mistrust the entire world. My baby, tsoro na kike ji? Ta faɗa bayan na farka. Team ɗin da suka yi min aiki sun zo sun duba ni sun kuma ce za a kai ni X-ray zuwa dare don a tabbatar an samu alignment mai kyau. Bayan sun fita da bani tea wanda ta dinga bani har sai da na kawar da kaina. Bayan ta sanar da Papa na farka sai ya ce mata yana kan hanya. Na girgiza kai amma da gaske tsoronta nake yi. She is involved. Ita ɗin ɗaya daga cikin wanda suka yi ƙoƙarin ƙwaƙule min idanu ce, sannan sun cire min hantata. Ya kuke ganin zan yadda da ita? Ta riƙe hannuna cikin nata ta ce, "I save you, my baby." Wai ita ta tseratar da ni. Ta ci gaba da faɗin ita ta haɗa komai da na ga ya faru. Tun lokacin da kika farka na dubi idanunki na ga yadda suke haske. Na sa wa zuciyata you are too cute, you are too cute and innocent to die like that. Shi yasa na saka maki maganin amai cikin drink ɗinki saboda sun jima suna neman eye donor. So na tabbatar da su za su kula da ke. Shi yasa kina fara amai aka kawo min ke. Mr. Da kike gani ya jima yana neman yaran da zai yi adopting, amma ban san me yasa duk yawan kuɗinsa bai Bai je orphanage ya samo yaro ba. Bayan na ganki kuma na masa tayinki, babu musu ya amince, wanda hakan ya sa na haɗa komai na fitar da ke daga gidan. My baby, ba cutar da ke zan yi ba fa ko kaɗan. I come to see you kuma mu yi miki bayanin komai, amma see what you cause. Maganganunta sun saka min wani irin yanayi cikin zuciyata. How can they be this kind, dan Allah? A nan na ɗan ƙara sakin jiki. Washe gari room teacher ɗinmu haɗe da dukkan class ɗinmu suka zo duba ni. Kusan kowa sai da ya kawo min fulawa daga mai Gladiolus, Iris, Daisy da kuma Chrysanthemum. Duk wanda ya san flowers ya san waɗannan. Suna nuna so da kuma ƙauna, haɗe da farin ciki da kuma fatan mutum ya yi rayuwa mai tsawo. Na ji daɗi sosai. Haka Papa da ke zaune shi ma. A nan ya samu ya magana da room teacher ɗinmu ta tabbatar masa da hazaƙata a komai na makaranta. Da haka bayan an sallame ni, haka na ci gaba da zuwa makarantar abuna. Kun san Turawa da jin ƙai, kowa so yake ya ga ya kyautata min. Duk wannan iskancin da suke min sai suka daina, amma ni bana cewa komai sai dai murmushi. A hankali shekaru suka tafi, na fahimci labarin Papa. Shi ɗin ɗan asalin Scotland ne, inda ya fito daga yammacin ƙasar. Gidansu 'yan kasuwa ne wanda suke da kamfani bin. Shi kaɗai ɗansu ya sa ko da suka mutu ma ya ci gajiyar wannan kamfanonin. Ko da ya gama karatun shi na fannin Business Management and Administration daga ƙasar Koriya ta Kudu, ya dawo da abokinsa Miss Park, inda suka haɗa gwiwa bayan ya sayar da dukkan hannayen jarinsa, ya kuma sayar da kamfanin duka ya kafa nashi na Steven and Park Clothing. Abin da suke kenan, babban kamfani ne mai ƙananan reshe a sashen duniya. Suna yin kaya ne na sawa, shi yasa yake da kuɗi. Bai taɓa aure ba sai da ya shekaru 40 sannan suka fara soyayya da sakatariya ɗin da wato Miss Helen. Kafin su yi aure suka fara having affair wanda ya sa ta samu ciki kuma ya sanadin aurensu, wanda hakan ya zama abin yaɗawa na sakatariya who become the boss wife. Bayan an yi aure da komai suka taho daga gurin zuwa wannan gidan nasu, suka samu haɗarin mota wanda ya yi sanadin mutuwar Miss Helen da kuma abin da ke cikinta, yayin da shi kuma Papa ya rasa ƙafar shi. All thanks to art and science. Aka masa wata ƙafar, amma duk da hakan akwai lifelong deformity. Wannan shine dalilin da yasa bai sake koda zancen aure ba. Baya maganar soyayya balle a ce zai yi aure. Business ɗin da shine kawai a gabansa, not anything else. Zamana da shi da daɗi duk da halayenmu na rashin magana, amma zamantakewar mu ta yi, ya yi min abin da babu wanda ya min. Ya yi amfani da dukkan abin da ya samu wajen ganin ya gina rayuwata. Duk abin da na zama is all thanks to Papa, wato Mr. Steven. Shekaru suka dinga tafiya ina girma wanda ba wani sosai ba. Na ɗan yi tsawo kaɗan, na kuma yi haske haɗe da murmurewa. Baƙi na ya juye na Turawa, amma ina ƙoƙarin ganin yare na baki na bai taɓa ba. Ba ni da ƙawa kuma ba ni da aboki. I was all alone, feeling lonely and bitter. Ko na fara ƙoƙarin canzawa sai na gagara. A haka na kammala secondary ɗina, wato O level. Result ɗina ba ƙaramin kyau ya ba. Papa was so proud of me har ya saya min shares a cikin kamfani ɗinsa na Park and Steven Clothing. Me za ki karanta? Na ɗan yi murmushi kaɗan na ce, dama Papa, I majored in medical, so ina son zan yi medicine. Bai ja ba tunda mu a can tun secondary ake fara preparing ɗinka da abin da zaka zama in future. A wannan shekarar na fara zane kafin damuwa da kuma kammaluwar takarduna zuwa Edinburgh University. Makaranta ce ta elite wanda suka ci kuma suka tada kai. Da farko zai kai ni Harvard University ne, sai kuma visa ta nema delay. Sai kawai aka bari na je Edinburgh ɗin. Na je na fara karatu na cikin nasara. I excel ga dukkan da na saka a gaba. Nakan yi tunanin iyayena, rasuwarsu ta sa nake cikin wannan nutsuwar. Duk da ko da sakan ɗaya ban taɓa daina tunanin iyayena ba. Kullum na kwanta ranaku ɗaya ne bana mafarkin su, amma dai kullum ina musu addu'a. Ya zancen addini na? Ina sallah da farko da ɗan sauran abin da na iya wanda na koya tun a Najeriya. Daga baya Papa ya samar min wani online school ƙarfe 7 zuwa 8 na dare. Kar ku ga yadda nake ba da hankali akan karatun, shi yasa na samu nasara da kyau. A hankali na kammala shiryawa cikin wando baƙi, na topping ɗin da jar riga. Na yane kaina da ƙaramin belt, na ɗauka jakata wadda take containing komai da nake buƙata a asibiti. Don tuni mun gama practicals ɗinmu. Na fito cikin dogon takalmi half cover baƙi mai tsinin gaske. Idanuna na sanye da eyeglasses da ya ƙara fito da tsinin hancina.
Bakin mole ɗin da ke fuskata wanda ke ba wa mutane damar gane ni bayan shekaru idan mun rabu. Mole ɗin na tsakanin leɓena na sama da kuma ƙofar hancina a gefen hagu. Yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wa fuskata kyau. Akwai wani plastic poster da muka yi, plastic surgeon ɗin ya ce na zo ya cire min, amma na ƙi saboda ina son sa kuma yana min kyau, dan 'yan class ɗinmu haka suke ce min dazzling mole. Na fito ina ƙara kallon dogon madubin da ke falo na, na yi murmushi. Ɗakin Papa na je na samu sakatariya ɗinsa Miss Gab ya zo. Muka gaisa sannan na masa sallama na fito. Kicin na je na samu Madam Linda, ita ma na mata sallama sannan na wuce zuwa makaranta. Edinburgh Twin Theatre. Wannan rana ce ta farko da na fara jin na yi achieving wani abu. Ita ce ranar da aka yaye mu a matsayin ƙwararrun likitoci. I was a medical doctor. A certificate ɗin and license one. Tunda na zauna a inda aka tanadar mana don shiryawa, na ji idanuna sun ciko da ƙwalla. Ku kalla fa, babu inna, babu baba, babu wani wanda na haɗa jini da shi. Na yi saurin juyar da kaina ina goge idanuna, dan hawayen sai da ya samu damar sauka. Na yi saurin tafiya toilet, na turo ƙofar, na haɗa kaina da sink, na saki kuka. Na riƙe shi da yawa, na jima ban yi kuka ba. Wani lokacin idan zuciyata ta yi min nauyi, kawai so nake na yi kuka, amma sai hakan ya gagara. Na kasa kukan, amma yau ina ƙoƙarin danne sa, amma sai da ya zo. Na yi wajen mintuna 30 ina kuka kafin na wanke fuskata na fito. Idanuna ya jawur lokacin da na fito, wasu har sun gama shiryawa sun tafi. Angel ta matso kusa da ni.